Su mamaki.
Duk ka wuce su sai tashin ƙura.
Mai abin kirki.
Da sassafe za a je kamun fara.
Hasada taki.
Gonar rago ashe za ta yi saura.
Shayabo gwamnan Kebbi Kaura, mai abin kirki.
A ƙoƙarin tabbatar da amfani da albarkatun jiha, gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta kafa hukumar raya ma'adinai ta jihar Kebbi, wato Kebbi State Mining Development Agency, domin lalubo da bunƙasa albarkatun ƙasa yadda ya dace.
Kashin zaki.
Ƙaura na Kebbi banki shabara.
Ba su mamaki.
Duk ka wuce su sai tashin ƙura.
Mai abin kirki.
Da sassafe za a je kamun fara.
Hasada taki.
Gonar rago ashe za ta yi saura.
Shayabo gwamnan Kebbi Kaura, mai abin kirki wuce tsara, wanda ya zo ya yi mana gyara. Burtumin zaki kashe kura, Nasir alkairi ne.
‘Yan Kebbi sun faɗa ko gobe ka dawo.
Kai cikar buri ne.
‘Yan Kebbi sun faɗa ko gobe ka dawo.
Nasu labari ne.
‘Yan Kebbi sun faɗa ko gobe ka dawo.
Na gaya wa mutane.
‘Yan Kebbi sun faɗa ko gobe ka dawo.
Kai da shan Allah ne.
‘Yan Kebbi sun faɗa ko gobe.
Wannan mataki ya ƙara nuna hangen nesa da jajircewar Ƙauran Gwandu wajen gina tattalin arziki mai ɗorewa, tare da karkatar da jihar Kebbi daga dogaro da hanya ɗaya zuwa tsarin ci gaba mai faɗi da nagarta. A wani muhimmin mataki na tabbatar da nasarar wannan buri, gwamnan ya naɗa Honorable Abdullahi Buhari Wara Garkuwan Maginga a matsayin manajan darakta na hukumar raya ma'adanai ta jihar Kebbi.
Ina cike da farin ciki da wannan mukami da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari na samu ta ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A kamar yadda yake da tabbaci a kaina, wannan ba sabon abu bane gare ni. Idan kai dubi, na riƙi shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Ingaski sau ɗaya kuma sau biyu, wanda a tarihi ni ne na farko a wannan ƙasa da ya zama ciyaman sau ɗaya kuma sau biyu. Duk irin ƙwazon da muka nuna lokacin da muke bisa mulki, za mu ruɓanya ƙwazonmu a wannan ma'aikata domin mu tabbatar da mun dawo da martaba na haƙan ma'adanai a jihar Kebbi, in Allah ya yarda.
Naɗin nasa ya nuna irin amincewa da gwamnan ke da ita ga shugabanci mai ƙwarewa. A ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdullahi Buhari Wara, ana sa ran hukumar za ta aiwatar da tsare-tsaren gwamna Nasir Idris ta fuskar jawo masu zuba jari, samar da ayyukan yi, da tabbatar da cewa harkar haƙar ma'adanai na gudana bisa ƙa'ida, gaskiya da kuma kare muhalli.
Idan ka dubi bakin Sakaba, ma'ana wadda ta taso Sakaba wadda a Ingaski Local Government, wadda ta taso daga Kambuwa abinda zai kai ka Kabirba, duk a cikin yanki na Ingaski Local Government. Mun yi ƙoƙari mu tabbatar da mun gyara gidajen uwayen ƙasa duka guda biyar wanda ke Kambuwa, Birnin Yauri, Ingaski, Makurdi da abin da ya kai guda huɗu wanda duka wayanda muke da su a ƙaramar hukumar mulki na Ingaski da Maginga. Duk wayannan gidajen uwayen ƙasa da muke da su, na yi maka tabbaci su biyar duka babu inda ba mu yi ƙoƙari mun gyara ba. Bayan haka nan, lokacin akwai matsaloli na rashin tsaro, mun ba da babura. Na yi ƙoƙari na gyara motoci na jami'an tsaro, wanda ma'ana Hilux, na mai da su tamkar sabbi. Muka kuma inganta vigilante ɗinmu na wannan ƙaramar hukuma. Bugu da ƙari, a wannan yanki na Birnin Yauri na siya musu brand new Hilux domin mu tabbatar da mun inganta tsaro. Idan ka dubi sashe na lahiya a yankin ma na Birnin Yauri, mun yi ƙoƙari a wani tsari da ake yi, mun ba da counterpart funding a Mahoro, na gyara musu asibiti kuma na gina musu borehole guda shida. Idan ka dawo mararraban Birnin Yauri, shi ma na gyara asibitin mararraban Birnin Yauri. Idan ka dawo yankin garin Baka, su ma wani tsari na gina musu azuzuwa kuma na gina musu borehole su ma guda shida. Idan ka koma yanki na Ingaski, na gyara, kamar yadda na faɗi, na gyara gidan uwayen ƙasa. Akwai katafaren wurin kwana wanda muka gyara na sojoji domin mu tabbatar da mun inganta tsaro a wannan yankin.
Mun ba da transformers, mun yi electrification a wasu garuruwa, mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa magudanan ruwa na wasu wurare shi ma mun kwashe, kuma mun yi construction, mun yi renovation. Idan ka dawo gehen masallatai, na gina sabbi, na gyara wasu. Idan ka dawo wani tsari da muka ɗauko a lokacin muna bisa mulki, na ba da siminti kusan guda 2,700 da kwano sama ga bandur 200 a faɗin Ingaski Local Government. Abinci mun yi ƙoƙari mun tabbatar da mun raba ma al'ummarmu. Matasa mun inganta su, mun ɗauke su aiki, mun kuma jawo hankalinsu domin su gane bangan siyasa ba alkhairi ba ne. Idan ka dawo tsari na gefen ita local government kanta, lokacin da na zo ana biyan albashi table payment, na ce ba zai yi ba, muka yi total transfer zuwa banking system. Domin me? Domin ma'aikata ya kasance suna iya ganin kuɗinsu, babu wani wanda ke tsakiya.
Honorable Abdullahi Buhari Wara ya jaddada cewa wannan aiki amana ce da ya karɓa daga hangen nesan Ƙauran Gwandu, yana mai bayyana kafa hukumar a matsayin wata babbar gyara da ke nuna jajircewar gwamnan wajen gina hukumomi masu ƙarfi da ɗorewa.
Ganin kuɗinsu, babu wani wanda ke tsakiya. Waɗannan abubuwan duka mun samu a daman yin su ne saboda uwaye da muke da su. Idan ka dubi irin tsohon gwamnan jihar Kebbi Alhaji Abubakar Musa Garkuwan Yawuri, da irin su Alhaji Ibrahim K. Aliyu, da manya-manyan da ke Ingaski Local Government, ko in ce Yawuri Emirate ma gaba ɗaya. Wayannan duka mutane ne waɗanda suke ƙoƙari su aza ni bisa turba wanda ya dace. Akwai tsari wanda na ɗauko wanda yake har yanzu ina alfahari da wannan tsari. Ma'ana stakeholders ɗinmu da muka dubi yanayi, sai council ɗinmu muka zauna muka ce to waɗannan bayan Allah, saboda akwai ƙarancin bada ayyuka na special advisors da sauransu. A office ɗina sai da na ɗauki special advisors guda 10, duk wata ina ba su naira 50,000 50. Akwai gefen addini, na sayi sabbin motoci, na ba Izala Kaduna, na ba Izala Jos, na ba Ɗariƙa, na ba Islahuddin. Duk da kambarinmu wayanda ke addini na gargajiya, sai da na sayi musu sabuwar Peugeot domin mu tabbatar da su ma su yi nasu addini, saboda suna da haƙƙi matsayina na shugaba na ƙaramar hukumar mulki na Ingaski. Ɓangare na 'yan kasuwa, mun taimaki wasu. Shugabansu na wannan lokacin mun ba shi sabuwar Peugeot 306 domin shi ma mu inganta movement nashi. Idan ka dawo, saboda jihar Kebbi tana alfahari da ita ce a gindi ko cibiya na noman shinkafa a wannan lokacin da kuma yanzu. Wannan lokacin su ma na ba su sabuwar mota bus wanda ake ce ma Kadada Rice Farmers Association of Ingaski Local Government. Ina yi maka tabbaci, a gefen security, Civil Defense Office mun gina sabo, Marine Police Office mun gina sabo. Akwai abubuwa bila adadin wanda idan na ce zan dingi bayyanawa, saboda matsayin da na riƙa na shekara 4 a wannan lokaci, ina yi maka tabbaci za mu ɗauki lokaci. Secretariat tun da aka kafa ta ba a taɓa gyara ta ba, ni na sabunta ta, na inganta ta, domin me? Domin ma'aikata su samu conducive environment. Muna da ayyuka bila adadin wanda yake idan na ce zan faɗi, al'umma Ingaski Local Government shaida ne. Duk abin da na faɗi, mutane suna da dama su yi inkari kan abin da muke magana a kan shi. Ba mu yi wasa ba, mun aje ƙafafunmu domin mu tabbatar da muna iyawa. Wannan ma'aikatan za mu yi doubling effort ɗinmu da yardan Ubangiji, domin ba za mu ba mai girma gwamna kunya ba in Allah ya yarda.
Shekaru da dama, jihar Kebbi ta kasance mai yalwar ma'adinai a yankuna daban-daban, amma ba a yi cikakken amfani da su yadda ya kamata ba. Da kafa hukumar raya ma'adinai da naɗa Honorable Abdullahi Buhari Wara a matsayin manajin darakta, Ƙauran Gwandu ya shimfiɗa tubalin juya wannan arziki zuwa ci gaba mai ɗorewa.
Akwai tsare-tsare da dama. Tsari na farko shine wanda mai girma gwamna yake yi mana, shine yana ƙoƙari ya tabbatar da ya inganta tsaro na jihar Kebbi, wanda shine zai ba da tabbaci ga dukkanin wanda ke son ya zuba kuɗin shi a jihar Kebbi. Domin aiki na haƙon ma'adanai ba aiki ne mai sauƙi ba, abu ne wanda yake buƙatan jari mai yawa. To wannan ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi muna kuma yake kan yi na inganta tsaro a jihar Kebbi, ina maka tabbaci za mu kira investors a ko'ina a faɗin duniya domin su zo a jihar Kebbi su yi haƙo na wannan albarkatu na arzikin ƙasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba muna.
Bayan haka nan, idan al'ummar jihar Kebbi suka natsu suka yi dubi da irin inda aka fito da inda muke yanzu, za su gane cewa mai girma gwamna ya ƙara ƙaimi wurin ya tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi, jihar Kebbi tana da arziki. Kuma muna tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi da yardan Ubangiji nan ba da jimawa ba za su ga irin arzikin da jihar Kebbi take da shi, domin za mu yi ƙoƙari mu bayyanar da shi ta tsari na zamani, domin a gane wannan local government tana da wannan ma'adini, wannan local government tana da wannan ma'adini, domin mun fahimci inda suke, kuma mun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masana sun nuna mana cewa ga yanda tsarin yake, kuma muna da tsari mafi inganci wanda muna iya goga kafaɗa da kowa a faɗin Najeriya ko kuma in ce duniya ma in Allah ya yarda.
A wani mataki na nuna ƙwazo da shirin aiwatar da aikin da aka ɗora masa, Honorable Abdullahi Buhari Wara ya kai ziyara wuraren haƙar ma'adanai a Libata da ke ƙaramar hukumar Ingaski, tare da jagorantar bincike da tantance yalwar ma'adanai a wasu wurare daban-daban na jihar Kebbi. Wannan mataki ya nuna bin umarnin gwamna na aiki a fili ba tare da ɓata lokaci.
Akwai tsare-tsare da dama. Tsari na farko shine wanda mai girma gwamna yake yi mana, shine yana ƙoƙari ya tabbatar da ya inganta tsaro na jihar Kebbi, wanda shine zai ba da tabbaci ga dukkanin wanda ke son ya zuba kuɗin shi a jihar Kebbi. Domin aiki na haƙon ma'adanai ba aiki ne mai sauƙi ba, abu ne wanda yake buƙatan jari mai yawa. To wannan ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi muna kuma yake kan yi na inganta tsaro a jihar Kebbi, ina maka tabbaci za mu kira investors a ko'ina a faɗin duniya domin su zo a jihar Kebbi su yi haƙo na wannan albarkatu na arzikin ƙasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba muna. Bayan haka nan, idan al'ummar jihar Kebbi suka natsu suka yi dubi da irin inda aka fito da inda muke yanzu, za su gane cewa mai girma gwamna ya ƙara ƙaimi wurin ya tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi, jihar Kebbi tana da arziki. Kuma muna tabbatar ma al'ummar jihar Kebbi da yardan Ubangiji nan ba da jimawa ba za su ga irin arzikin da jihar Kebbi take da shi, domin za mu yi ƙoƙari mu bayyanar da shi ta tsari na zamani, domin a gane wannan local government tana da wannan ma'adini, wannan local government tana da wannan ma'adini, domin mun fahimci inda suke, kuma mun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masana sun nuna mana cewa ga yanda tsarin yake, kuma muna da tsari mafi inganci wanda muna iya goga kafaɗa da kowa a faɗin Najeriya ko kuma in ce duniya ma in Allah ya yarda.
Ba. Da yake bayani akan alƙiblar hukumar, manajan daraktan ya ce manufar gwamna Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta wuce samun kuɗaɗe kaɗai, inda ta haɗa da samar da ayyukan yi, kare muhalli, bunƙasa al'ummomin da ke zaune inda akwai ma'adinai da bin ƙa'idojin duniya a fannin haƙar ma'adinai.
Ka taɓa gaskiya inda zuciya na ke ƙaiƙayi, wanda shi muke kira sanitizing and profiling, ma'ana tsaftacewa da kuma aza su bisa muhallin da ya dace. Ba tunda muka yi maganar inganta tsaro, ba za mu yadda wani ya taso daga Burkina Faso ko ya taso daga Senegal ko Niger ko wani wuri ya faɗo jihar Kebbi ba tare da bisa kan wani tsari ba. Wannan profiling ɗinsu da muke son mu yi da haɗin gwiwan security, DSS, Civil Defense, Police and other security agencies da muke da su, akwai tsari ingantacce wanda yanzu muka fito da shi. Za mu yi maka rajista idan kana artisanal miner. Za mu anshi NIN number naka, mu gane cewa kai ɗan Najeriya ne, daga ina kake, mu tabbatar da cewa wannan fuskan fuskan ka ne, kuma suna ƙarƙashin wani abu tsari wanda yake in cluster suke, ma'ana ko mutum 20 ko 100 ko mutum goma goma, haka za mu yi su, wanda tsari ne wanda za mu yi capturing nasu very very soon a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya in Allah ya yarda.
Bayan wannan jawabi, ana ganin haɗin kai tsakanin shugabancin gwamna Nasir Idris Ƙauran Gwandu da kuma jajircewar gudanarwa ta Honorable Abdullahi Buhari Wara Garkuwar Maginga zai tabbatar da nasarar hukumar raya ma'adinai ta jihar Kebbi wajen cika dukkan ayyukan da aka ɗora mata.
To da yake wuri na farko da na fara kai ziyara shine gidanmu, ma'ana Ingaski Local Government. A nan na fito, a nan aka haife ni, kuma na san wurin fiye da yadda ake zato. Mun je mun ƙara dubawa ne domin mu tabbatar da mun ƙara ƙaimi wurin sa mu yi Ƙoƙari mu tabbatar da mun inganta dangantakanmu da ke tsakaninmu da investors. Mu kuma nuna ma al'umman gari cewa wayannan mutane da suka saka jarinsu yana da kyawu a samu kyakkyawan fahimta. Su kuma investors yana da kyawu su tabbatar da wayannan al'umma suna da haƙƙi na su inganta rayuwarsu. Wannan shine tsari na farko, wannan shine ziyarar da muka kai, kuma muka je gidan, ma'ana village heads na wayannan wurare, muka gaida su, su ma muka ƙara lurar da su domin su gane bisa tsarin da ake ciki yanzu. Mun dawo kuma a gida shi ma a mararraban Birnin Yauri, idan ka je yanzu nan za ka iske mutane bila adadin suna haƙon zinari. Wannan shi ma muna ƙoƙari ne yanzu mu lurar da su kuma mu yi regulating domin su gane cewa haƙon zinarin ma akwai tsari wanda yake akwai abin da muke kira da rock gold mining, akwai kuma alluvial gold mining. Ban san yadda zan sa shi a Hausa ba, amma dai kamar tsari ne wanda yake akwai zinarin da shi a duwatsu ne ake iya fitar da shi. Akwai zinari kuma wanda yake a gefen laka ne ko ƙasa ko yumɓu ake iya sa chemical a sa hikima domin a ɗebo wannan zinari. To akasari mu a jihar Kebbi za mu tsaya ne bisa kan tafarki na wannan alluvial gold mining in Allah yadda.
A ƙarshe, kafa hukumar raya ma'adinai ta jihar Kebbi da naɗa Honorable Abdullahi Buhari Wara, garkuwar Maginga, a matsayin manajan darakta wata shaida ce ta ƙwazon mai girma gwamna wajen kawo ci gaba mai ɗorewa da inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya.
Mai girma gwamna uba ne, kuma mutum ne wanda yake shi idan ya yadda da kai kuma ya gane aƙidanka, to yana nuna ma soyayyan shi ne a fili. Wajibi na ne yi mai godiya, domin akwai abin da ya mini wanda yake a tarihi ina chairman na local government. Na roƙe shi tun da aka kafa wannan gari na Wara ba a taɓa yin township road ba. Da nake tambayan shi cikin wasa, mai girma gwamna yana dariya, ya ce, "Da gaske kake?" Na ce mai, ya ce, "Ka je na baka a yi wannan aiki." Wanda yake ina ganin duk da yake lokacin wa'adi na ya kusa karewa, amma na yi huɓɓasa na in tabbatar da aikin an yi shi a sama ga kashi 65 cikin 100. Kuma bayan haka nan na ƙara roƙon shi ya bani dama domin in saka solar street light. Ya ba da wannan dama. Yanzu haka wannan solar street light ɗin yana a Ngaski Local Government, kuma ina da yaƙini, ina da tabbaci wayanda Allah ya ba jagoranci na wannan lokaci za su yi ƙoƙari su tabbatar da sun saka wayannan abubuwa a cikin garin Wara in Allah ya yarda. Wajibi na ne in mai godiya, kuma ina jinjina mai da irin mutunta ni da ɗaga daraja na da ya tsamo ni cikin ɗimbin matasan da ke jihar Kebbi, ya ga na dace in jagoranci wannan al'amari. Ina yi mai godiya matuƙa. Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya saka da alkhairi, Allah kuma ya taimaka. To, muna kira ga dukkanin al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya da su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimaki mai girma gwamna wurin tsare-tsare da yake da shi na inganta rayuwar al'umma. Wannan wuri ba ƙaramin wuri ba ne, kuma duk wanda, kamar yadda mai girma yake faɗi, duk gwamnatin da ke wasa da haraji, to tabbas bata nuna cewa gwamnati ce wadda ta shirya yin aiki ba. To mai girma gwamna ya shirya yin aiki, kuma wajibin shi ne domin alƙawullan da ya ma al'ummar jihar Kebbi. In kai dubi duk campaign promises nashi, kashi kusan 80 zuwa 90 da wani abu, mai girma gwamna duk ya cika alƙawullan da ya ma al'ummar jihar Kebbi. Muna da yaƙini, muna da tabbaci mutane za su fahimce mu, kuma mutane za su zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu tabbatar da an yi abin da ya dace.
Mai Maginga ka yi dace babba.
Ɗan Buhari ga waƙar ka.
Samun ɗan Buhari na yankin ka.
Sabon garkuwan Maginga.
Yau har rawani za ka bashi nan fadar ka. Mai Maginga ka yi dace babba.
Ɗan Buhari ga waƙar ka.
Samun ɗan Buhari na yankin ka.
Sabon garkuwan Maginga.
Yau har rawani za ka bashi nan fadar ka.
Ɗan Buhari ga waƙar ka.
Ɗan Buhari Allah ya baka ba su ne ba.
Maginga.
Yau kai ne Ko magin ga babba.
Dan Buhari ga waƙar ka.
Da an kyalewa ne sai tulallan tsumma.
Magin
Ko an naɗe kan o'o mai batun tashi ta ‘yan nema.
Dan Buhari ga waƙar ka.
Abdullahi garkuwa muke waƙewa.
Garkuwan Maginga
A kai ne ɗan Buhari kai ɗai gayya.
Dan Buhari ga waƙar
Isu ba kwanta da kai tana ƙare mai.
Garkuwan Maginga
Tuya mayau ne na ɗinka ga waƙa ta.
Dan Buhari ga waƙar
Ga kushi na ta tambura na naɗinka.
Sabon garkuwan Maginga babba.
Kun san ganguma irin nasara kai.
Dan Buhari ga waƙar
Masu sarauta ake buga mata ma.
Sabon garkuwan Maginga
Sarki tsarin ka ya zama tsarin mu.
Dan Buhari ga waƙar
Wanga shiri wanda ka shira yankin mu.
Sabon garkuwan Maginga
Wanda ka ba ɗan Buhari jagoran mu.
Dan Buhari ga waƙar
In yau kan mun sani kana kishin mu.
Sabon garkuwan Maginga
Idan ka ji an naɗa garkuwa shi kenan.
Dan Buhari ga waƙar
Garkuwa ba za a bai wa ɗan yaro ba.
Sabon garkuwan Maginga
Domin ai ba riko na rago ne ba.
Dan Buhari ga waƙar
Ika bi sarauta ta salsalatin dauri.
Maginga babba.
Da kaji garkuwa zaki ne.
Dan Buhari ga waƙar
Mai saurin kammala ayyuka ne.
Garkuwan Maginga
Zakin nan ko a rasalin hogan ne.
Dan Buhari ga waƙar
Ka cancanta a naɗa ma